Duk da matsayin Najeriya na zama cikin jerin manyan ƙasashen duniya wanda ke samar da ɗanyen mai, ƙasar kuma tana fama da ƙarancin isasshen man fetur. An kwashe sama da shekaru 20 ana fama da ƙarancin man fetur, wanda babu abin da ya janyo shi sai rashin samun matatun tace ɗanyen mai ɗin da ke aiki yadda ya kamata. Wannan dalili shi ya haifar da dogayen layi a gidajen sai da mai a cikin manyan birane har ma da ƙauyuka a duk faɗin ƙasar. Jama'a na kwashe awanni har ma da kwanaki domin su samu mai su saya. Amma an samu wani da ya jajirce domin kawar da matsalar. Wannan mutumin ba kowa ba ne face Alhaji Aliko Dangote, wanda ya kafa kamfanin matatar mai na Dangote Refinery, wani katafaren aiki da ke da zimmar shiga sahun manyan matatun mai da ake da su a duniya. Wannan gagarumin aikin, wanda aka kashe sama da dala biliyan 20 don a kafa shi, zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ta hanyar rage dogaro da shigo da tataccen mai daga ƙasashen waje, da samar ma da ayyukan yi na ma bunƙasa ƙarin samun kuɗaɗen shiga. Wannan matatar mai ya zama wani manuniya ga irin ci gaban da ƙasar Najeriya za ta iya samu. Matatar man Dangote, wanda yake cikin manyan matatun mai da ake da su a duniya, an gina shi ne a filin cinikayya mai sauƙi na ma'aikatan Dangote, wato Dangote Industries Free Zone Enterprises da ke jihar Lagos a Najeriya. Matatar wata babban nasara ce a yunkurin da Najeriya ke yi domin ganin ta rage dogaro da shigo da tataccen mai daga ƙasashen waje, wanda ta shafe shekaru da dama tana fama da shi, kuma ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Matatar an gina ta ne a kan fili mai girman hekta 2,635 wanda ya karaɗe square kilomita 26. Yana da ƙarfin samar da gangan mai 650,000 a kullum.
So for the first time in the world, a company
Wannan shi ne karo na farko a Najeriya da ɗan Najeriya ya taɓa gina matatar mai mafi girma a duniya da ke tace mai da albarkatunsa, sannan har da takin zamani.
And successfully finished it, and that is a Nigerian company.
Amma kuma matatar mai na Dangote na fuskantar wani babban ƙalubale daga wasu wanda suka kasa suka tsare a harkar mai a Najeriya. Duk da kasancewarta cikin manyan ƙasashen da ke samar da ɗanyen mai a duniya, kamfanin Dangote ya fuskanci matsaloli da dama a yunkurin da yi na samun ɗanyen mai daga cikin gida Najeriya, saboda waɗanda suke wa kamfanin kafar angulu, domin sun saba amfani da maƙudan kuɗaɗen da suke samu ta hanyar shigo da mai daga ƙasashen waje. A sanadiyyar haka, dole kamfanin matatar mai na Dangote ya koma siyo ɗanyen mai daga ƙasashen ƙetare, duk da gashi nan a wadace a ƙasar. Wannan ya nuna a fili irin zagon ƙasa da ake yi a fannin kasuwanci a ƙasar da kuma jajircewa irin na Dangote domin cimma muradin shi.
Nan ne ɗakin lura da duk wani abu da yake faruwa a wannan matatan man fetur da ke Iko, jihar Legas. Kun ga mutane ba su da yawa gaba ɗaya ma, a hoto mai motsi ba wanda yake gittawa. Wannan sakamakon rashin ɗanyen mai ne da ba a bamu ba. Muna ta kale-kale ne gabaki ɗaya.
An tsara kamfanin matatar mai na Dangote ne domin ya samar da kayayyaki da dama waɗanda suka haɗa da iskar gas wato LPG, man fetur, naphtha, man jirgin sama wato jet fuel, kalanzir, man diesel da kuma sinadarin polypropylene. An tsara matatan man ne domin ya samar da adadin mai da dangoginsa kamar haka: Samar da lita miliyan 57 na man fetur a kullum. Wannan na nufin za a iya lodin tankokin mai masu iya ɗaukar lita 33,000 guda 173,000 a duk rana. Samar da litan dizal miliyan 27 kullum. Samar da lita miliyan 20 na man jirgin sama wato jet fuel kullum. Samar da lita miliyan 4.1 na iskar gas wato LPG a kullum.
Wasu ƙarin bayanai game da kamfanin matatar mai na Dangote sun haɗa da: an tsara matatar ne don sarrafa nau'o'in dangin mai daban-daban. Matatar na da cibiyar samar da hasken lantarki mai ƙarfin megawatt 435 wanda zai iya ba duk jihohin da ke yankin kudu maso yamma hasken lantarki. Matatar na da inda ake tace ruwan sha domin amfaninsa. Matatar zai iya samar da man fetur ɗin da ake buƙata a faɗin ƙasar a kuma sayar da sauran ga ƙasashe maƙwabta. Ɓangaren haɗa takin zamani kuwa zai iya samar da tan miliyan 3 na taki a duk shekara. Matatar na amfani da fasaha ne na zamani kuma an tsara shi ne domin ya dace da matsayin inganci na ƙasashen duniya ta fuskar gurɓata yanayi. Cibiyar gwaje-gwaje na matatar shi ma wani abin a zo a gani ne. An tanadar da kayayyakin aiki na zamani na gwaji da bincike. Wannan cibiyar na gwaji dalla-dalla akan duk kayayyakin da ake samarwa a matatar, daga ingancin ɗanyen man har zuwa wanda aka riga aka tace. Sai an bi komai daki-daki domin a tabbatar cewa sun dace da matsayin da ake buƙata a duniya. Cibiyar na dagewa matuƙa wajen tabbatar da cewa ba a samu wani akasi ba. Shi yasa cibiyar ya zama wani ginshiƙi a yunƙurin samar da ci gaba mai ma'ana.
Not only in Nigeria, in Africa, I don't
Ba a Najeriya ba kawai, ina ga duk Afirka babu wani abin gwaji da ya kai wannan da muke da shi a matatar Dangote.
And one thing about it here,
Wani abu kuma shi ne ba shi da wahalar aiki,
compared to the previous,
zai baka sakamako daidai yadda ya kamata.
The accuracy and the precision. Within 5 minutes, you can get your result.
The sample we have been producing in Dangote Refinery.
Samfarin manmu a matatar Dangote shi ne mafi danƙo da inganci. Idan za ka gwada da wani, za ka ga bai kai namu ba.
They still don't meet the specification.
We use this gas chromatography system to analyze
Muna amfani da wannan na'ura wajen gwajin ɗanyen mai. Wannan na'ura ita take gwajin kala-kalan albarkatu da ake samu daga ɗanyen mai, kuma tana cikin sabbin na'ura na zamani.
Unlike the conventional gas chromatography that has a single column for the separation.
To me yasa man fetur ɗin Dangote yake da launi fari ƙal kamar ruwa? Babu shakka man fetur ɗin na da launi daban daga wanda aka saba da shi. Wannan mai ɗin da ke da haske yana da tsafta ne sosai kuma yana ƙara ingancin ƙarfin injin motocin da ake amfani da shi ya kuma ƙara musu ƙarfi. An sarrafa shi ne domin ya rage gurɓatan yanayi. Saboda haka, duk jita-jitan da ake yaɗawa akan cewa man bai da inganci, labarin cin ƙanzon kurege ne kawai, baya da wani tushe balle makama.
This product can be sold in US or Europe.
Man Dangote shi ne mafi inganci, za a iya sayar da shi a Amurka da Europe. Lokacin da shugabannin Shell suka zo, na faɗa musu babu ɗakin gwaji da ya kai na Dangote.
Bayan haka, cibiyar sanya ido na matatar shi ma kanshi wani abin mamaki ne. Wannan cibiyar shaƙe yake da kayan sanya ido na zamani wanda ke ba da ainihin abubuwa da ke faruwa kai tsaye a duk sassan matatar. Daga husumiyar tace ɗanyen man har zuwa wajen ajiyan tataccen man, ana sa ido akan duk matakin da ake ɗauka. Fasahan da cibiyar ke amfani da shi na tabbatar da cewa komai na bin ƙa'ida da dokokin kiyaye ingancin kayayyakin da matatar ke fitarwa.
Aikin matatan man Dangote wani katafaren aiki ne da ya buƙaci sai da aka yi ciko daga gaɓan teku domin samun filin da za a iya ƙara faɗaɗa filin da ake da shi. Wannan matakin da aka ɗauka ya ba da daman samun sararin da za a gina ƙaramin tashar tsayawan jiragen ruwa domin ba da daman shigowa da fitar da kayayyakin da matatar ke sarrafawa. An yi amfani matuƙa da wannan tashar jirgin lokacin da ake shigo da kayayyakin da aka yi amfani da su wajen ginin matatar. Zai kuma ci gaba da bunƙasa aikin matatar a yunƙurinta na ɗaukaka matsayin Najeriya a tsakanin ƙasashen da ke samar da mai.
This we did in order to have a very calm space where we can.
Wannan ita ce tashar jirgin ruwa na matatar Dangote inda muke loda kaya. Kamar yadda kuke gani, ga wani jirgin ruwa can an loda masa takin zamani.
Tashar jirgin ruwan na matatar Dangote wanda yake na zamani ne, an gina shi ne da hangen cewa zai sauƙaƙa sauke kaya da ma yin lodin su a manyan jiragen ruwa. Da yake tashar ta dogara ne da fasaha na zamani, akwai wajen kafa jiragen ruwa da ake kira single point mooring har guda biyar don tabbatar da an yi komai cikin yanayi na sauƙi da tsaro.
25 kilometers all the way into the sea.
Nan wajen bututu ne guda biyar da ke ƙarƙashin ruwa wanda ke tura mai kilomita 25. Shi ne mafi girma a duniya. Bututu guda biyu na kawo ɗanyen mai, uku kuma na tura albarkatun mai.
Wajen lodin kaya na matatar kuwa an gina shi ne da zunzurutun kankare kuma yana da faɗi sosai. A nan ake gudanar da harkokin kasuwanci, inda wajen lodin ke iya ɗaukan tankokin mai guda 86 a lokaci ɗaya, kuma a cikin minti 20 duk an gama yi musu lodi. Duk domin yin aiki cikin sauƙi kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Kowace tanka na da inda za ta tsaya ba wani takura, a kuma yi mata lodi cikin ƙanƙanin lokaci don tabbatar da samar da isasshen man fetur. Matatar na da wajen ajiyar man da aka tace mai iya ɗaukar lita biliyan 5.3. An samar da shi ne da hasashen cewa ba wai samar wa Najeriya man da take buƙata ba kaɗai, har ma da na ƙasashen ƙetare. Gaba ɗaya akwai wajen ajiya da ke ɗaukan miliyoyin lita na ɗanye da tataccen mai. Tunda matatar ta fara aiki a shekarar 2024, a hankali take ta bunƙasa kayayyakin da take ta fitarwa. Ta fara ne da fitar da sinadarin naphtha a watan Maris, daga baya kuma aka fara fitar da sinadaran fuel oil mai ƙarancin sulfur a watan Mayu. A haka kuma matatar na hangen ƙetare nahiyar Afirka ma wajen sayar da kayanta, domin hatta kafa tashar fitar da mai a yankin Caribbean. Wannan duk yana cikin yunƙurin da matatar Dangote ke yi domin goga kafaɗa da sauran masu samar da mai a duniya. Matatar man Dangote katafaren masana'anta ce a ƙasar nan wanda ta zama hanyar samun aiki ga ɗimbin 'yan Najeriya. Aikin gina matatar kawai ya samar da aiki da dama wanda ya kama daga leburori har zuwa masu gudanar da aikin ofis. A lokacin da matatar ta kama aiki gadan-gadan, ya ƙara bunƙasa yawan mutanen da ake ɗauka. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, matatar ya zama wani hanyar samun aiki da 'yan Najeriya da dama. Wannan samar da aikin zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da inganta rayuwar jama'a. Aliko Dangote ya yi fice a fannin masana'antu a Najeriya, ya kuma shahara sosai a harkan tattalin arzikin ƙasar. Tun daga tasowar shi a cikin rufin asiri har ya kai matsayin da ya samar da babban kamfanin da ke da hannu sosai a fannonin masana'antu kamar na su siminti da noma da siga da fulawa da ma dai sauransu.
Hangen nesan shi game da jajircewar shi ya kai shi ga inda ya ɗaukaka darajar Najeriya a idon duniya. Wannan babban aiki da Dangote ya ɗauko, wato na matatar mai na Dangote, ya zama wata hujja ce da ke tabbatar da ƙwarewar shi a harkar masana'antu. Ba wai Najeriya kaɗai matatar mai ɗin zai samar da wa mai ba, zai mai da ƙasar ma ta zama cikin manyan masu samar da mai a duniya. Gashi kuma zai iya samar da aiki ga ɗimbin 'yan Najeriya bayan kawo wa ƙasar kuɗaɗen shiga na biliyoyin naira. Gudunmawar da Alhaji Aliko Dangote ke bayarwa ya wuce na taimakawa tattalin arzikin ƙasa kaɗai. Yana taimakawa miliyoyin 'yan Najeriya ta fannoni daban-daban. Ta hanyar gidauniyarsa na Dangote ya taimaka sosai a fannin ilimi da kiwon lafiya da ma samar da ababen more rayuwa ga al'umma. Dagewar da yake yi wajen ɗaukaka rayuwar jama'a ya jawo mishi ƙima da girmamawa a duk faɗin ƙasar. Idan ka ce Alhaji Aliko Dangote ya zama zakaran gwajin dafi a harkar masana'antu a Najeriya, kawai ka faɗi abu ne da yake a fili ƙarara.